Idan ba manta ba, mun shiga cikin kitabu iyadatul marid, mun yi babu iyadatul marid, yau kuma za mu tashi babu ma yuda bihi lil marid. Wannan kuma shine darasi na 101. Babu ma yud'a bihi lil marid, babun da yake magana dangane da abin da ake yin addu'a da shi ga mara lafiya. Mutum ne baya da lafiya, baya jin daɗi, bai ya kamata ka karanta don yi masa addu'a? Hadisi na 906: wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kana idza ishtaka al-insanu shay'a minhu aw kanat bihi qarhatun aw jurhun قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأصبعه هكذا. ووضع سفيان بن عيينة الراوي سبابته بالأرض ثم رفعها وقال: بسم الله تربة أرضنا بريقة بعضنا يشفى به سقيمنا بإذن ربنا. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta. Tace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance idza ishtakal insanu shay'a minhu, idan mutum ya kawo masa kukan wata rashin lafiya da yake fama da ita, aw kanat bihi qarha, ko kuma ya kasance akwai rauni tattare da shi, aw jurhun, ko dai rauni, da alqarhu da aljurhu dukkan su dai rauni ne. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi asbu'ihi hakaza, sai manzon Allah yayi haka da dan yatsansa. To tun da ya kaito haka yake yi, kaga wannan nuni ne wanda in baka wajen ba za ka san me yake nufi ba. Shine sai ya ce wa wada Sufyanu ibn Uyaynata ar-rawi, shi ɗaya daga cikin marwaita hadisin shine Sufyan ibn Uyayna, sai ya sanya sababatahu, manoniyar ɗan yatsansa, bil ardi, a cikin ƙasa, sun marafa sannan ya dago ta. Abinda galibin masu sharhin hadisin suka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan tofa yawun bakinsa a jikin ɗan yatsansa, sannan ya sa shi cikin ƙasa ya dangwalo ƙasa. An gane ko? Sannan sai ya ce mai, sannan sai ya shafi jikin mara lafiyar da shi, yana cewa: bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa bihi saqimuna bi izni rabbina. Sai ya karanta wannan: bismillahi, ina neman agaji da sunan Ubangiji, turbatu ardina, wannan turbayar ƙasar mu kenan, biriqati ba'dina, tare da yawo na wani sashi na jikinmu, yushfa bihi saqimuna, da shi ake warkar da mara lafiyar mu, bi izni rabbina, da izinin Ubangijinmu. Ina fata an fahimta. Wato kenan malamai suka ce ya haɗa abu guda biyu masu tsarki. Abu na farko, yawon mumuni abu ne mai tsarki. Abu na biyu, ƙasa ita ma aba ce mai tsarki. Al'aslu fiha an takuna tahuran, don manzo Allah ce wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. To waɗannan ababe masu tsarki guda biyu, wato ga yawon bakinsa, ga kuma ya dangwali ƙasa da shi, to sai ya shafi jikin mara lafiya yana mai karanta wannan addu'a. To wannan din yakan zama sababi na warakar mara lafiya. Idan wani wuri na maka ciwo, idan wani wuri na mata ciwo, idan za a karanta mutum wannan, da izinin Ubangiji za a iya samun waraka. To sai dai wannan din malamai suka ce ana neman abu biyu. Abu na farko, ƙarfin tawakkali na shi mai karanta wannan din, dan addu'a ita kadai kalmominta ba su suke da tasiri ba, sai ka hada da ƙarfin tawakkalin mai yi din. Ta iya yiwa wani ya karanta suratul Fatiha ba ta yi amfani ba, wani ya karanta kuma ta yi amfani. Kamar da Ibn al-Qayyim ya bayani a cikin littafin Al-Jawab al-Kafi, yake cewa tasirin addu'a yana haɗe da tasirin mai yin addu'a. Yace ta iya wa ga addu'a ta kai addu'a, amma wani ya karanta ta yi tasiri, wani ya karanta kuma ba ta yi tasiri ba. Yace kamar takobi ne mai kaifi, ya danganci wa ya riƙe shi. Idan jarumi ya riƙe shi, sai ya ba da mamaki da shi a fagen fama. Idan kuma rago ya riƙe shi, sai ya gudu da takobin a hannunsa. Kaga takobin ba zai tasiri ba shi kadai. Yace to don haka addu'o'i suke, sawa'un na Qur'ani ko na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka akwai buƙatar samun kwakwaran tawakkali da Imani da lafiyayyar aƙida wajen shi mai karantawa. Sannan abu na biyu, shi wanda za a yi wa shi ma ya kasance ya sallama, yana da kyakkyawan fata wurin Ubangiji. Ba kawai ya ji ana faɗa mana ce to bari mu jarraba wannan ko mu gani ya yi. Inda wannan ne to ko da ana ansa addu'ar mai addu'ar kuma addu'ar tana da tasiri, to ba za ta yi amfani a kanka ba kai wanda ka ce bari mu jarraba mu gani, kila ta yi kila ba za ta yi ba. So ake ka sakankance ka sami yaƙini, sannan ka samu kyakkyawan fata wurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To idan waɗannan al'amura sun haɗu, to an fi cin nasara a wajen addu'a, an fi cin nasara a wajen ruqya. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito. Wa anha anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana ya'udu ba'd ahli. An karɓo daga Ummu na Aisha, Allah shi kare ta a gare ta, ce annabi ya kasance yakan je duba wani sashi na ahalinsa, iyalansa, idan ba su da lafiya. Yakan je ya duba su, yakan je ya gaishe su. Yamsahu bi yadihi al-yumna, yakan shafi jikin mara lafiya da hannunsa na dama, wa yaqulu, ya ce: Allahumma rabban nas azhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Da ya je ko duba matarsa ko duba ƴarsa ko duba ɗaya cikin jikokinsa, wani ɗaya cikin ahalinsa da baya da lafiya, yakan je ya duba mutum, sai ya ɗauki hannun shi na dama ya shafi mara lafiya. Ba lallai ba ne sai inda ciwon yake ko inda raɗaɗin yake, ta iya wurin da raɗaɗin yake ko ba inda yake ba, amma dai ya shafi jikin mara lafiya sai ya karanta wannan: Allahumma rabban nas azhibil ba's ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Kaga wannan wani abu ne shi ma da ake karanta mara lafiya idan baya da lafiya. Ma'anar addu'ar Allahumma rabban nas, Allahumma ya Allah, rabban nas, ya ubangijin mutane. Rabbu shine wanda ya halitta, sannan kuma halittar mallakarsa ce, sannan shi ke gudanar da lamuranta, sannan shine mai arzuta ta. Domin rububiyya dama cikin abu guda huɗu take: al-khalqu, al-mulku, ar-rizqu, at-tadbiru. Waɗannan su ne ar-rububiyya. Rububiyya ta Ubangiji kenan, banda shi ba mai halitta. Sannan kuma duk wanda ka gani a sama ko a ƙasa da abin da ka gani mallakarsa ne. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Mulkin sammai da ƙasa nashi ne, abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasa don nashi ne. To kaga ga al-khalqu, ga kome al-mulk, daga nan sai mai ar-rizq. Allah shine mai arzikawa. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati. Qul man yarzuqukum min as-samawati wal ardi qulillah. Kaga shine mai arzikawa. Sannan sai at-tadbir, shi ke gudanar da lamuran bayi. Tadbir ya shafi gudanar da kai, gudanar da ni, gudanar da duniyar da muke ciki. Gudanar da kai shine hauhawar da halittar ka zango bayan zango, tun mutum na ciki kwana 40 ɗin farko matsayin digon mani, kwana 40 na biyu gudan jini, kwana 40 na uku tsoka, har zuwa a halicci mutum. Yana ɗan wata 7 a ciki ko ɗan wata 9 ko sama da haka ko ƙasa da haka. Sannan bayan an haife ka kuma girman ka, sannan kuma gudanar da duniyar mu, saukar da ruwan sama, fitar da tsirrai, sannan kawo dare, kawo rana, bambanta yanayi tsakanin sanyi da damana, duk wannan yana cikin mai at-tadbir. Ina fata an fahimta. To wannan shine rububiyya. Allah ne kadai ke wa mutane wannan, dan haka ya zanto rabban nas. Allahumma ya Ubangiji, rabban nas, daidai da kace mahalicin mutane, mamallakin su, mai arzuta su, mai gudanar da lamarin su, shine kalmar rabbu duk take nufi a lokacin. To kaga ashe baka da kalma ɗaya da za ta fassara maka rabbu, inda zaka bata ma'anar ta shari'a. Azhibil ba'as, ka kawar da cuta, domin alba'as ma'ana cuta. Ishfi, ka warkar ya Ubangiji. Anta shafi, kai ne mai warkaswa, wanda kai ba wani mai warkaswa. Wannan ya nuna ashafi na ɗaya daga cikin asma'ullahi husna, daidai da Allahu ar-Rahman ar-Rahim al-Malik al-Qudus, haka kuma ashafi. Da haka yadda zaka ce Abdurrahman, Abdul Malik, idan zaka sanya wa yaro suna ka iya cewa kuma Abdul Shafi, domin Ashafi din suna ne cikin sunayen Allah. Ishfi anta shafi la shifa'a illa shifa'uka, ba warkaswa sai warkarwarka, ba wata warkarwa a duniya, ba mai warkarwa sai kai kadai. Shifa'an la yugadiru saqaman, warkarwar da ba ta barin ragowar cuta a jika.
Wannan ita ce ma'anar addu'a. To kaga wannan ba ƙaramin addu'a ba ce, domin ta ƙunshi mika Allah lamari gaba ɗaya, ta ƙunshi yabon shi, anta shafi, wannan yabo ne, la shifa illa shifa, la shifa illa shifa. Ta ƙunshi kaskantar da kai ga Ubangiji, ta ƙunshi roƙonsa shi kaɗai ba tare da hada shi da roƙon tauhidi. To idan mutum ya karanta wa mara lafiya wannan da kyakkyawan niyya da tawakkali da ƙarfin imani, kuma kamar yadda muka faɗa a baya, shi ma mara lafiyan da kyakkyawan raja'i da yaƙini, to idan waɗannan ababai suka haɗu da izinin Ubangiji sai wannan addu'a ta yi tasiri. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Wa an Anas radiyallahu anhu annahu qala li Thabit rahimahullah, daga Anas dan Malik Allah shi kare da a gare shi ya ce da Thabit, ala arqika bi ruqyati rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shin ba zan yi maka ruqya ba irin ruqyar da manzon Allah ke yi? Qala bala, sai ce eh kai mun mana. Qala sai ce Allahumma rabban nas mudhhibal ba's ishfi anta shafi la shafiya illa anta shifa'an la yugadiru saqaman. Anas dan Malik ya ce da Sabit, ba zan yi maka ruqya ba, ba zan yi maka addu'a ba irin yadda annabi ke yi? Sai ce yi min injiya ya take. Shi ne sai karanta wannan Allahumma rabban nas muzhibal ba's. An gane ko? Ana kaddara ya unida ya rabban nas ya muzhibal ba's ishfi anta shafi la shafiya illa anta, ba mai warkaswa sai kai. Shifa Allah ya gado saka. Rawahu Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi.
Ana manta lambobin fa.
Wato wannan shine jerin hadisi na 108 wanda ya riga ya shi jerin hadisi na 107. Daga nan sai hadisi na 109, wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an
900.
900 kai 909. Wa an Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu qala aadani Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fa qala. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce manzon Allah ya zo duba ni ba da lafiya, sai ya ce Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan. Rawahu Muslim. Ya maimaita wannan haso ce ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad, ya Allah ka warkar da Sa'ad. Dama annabi ya kasance a babin addu'a yakan maimaita magana, kamar yadda a babin karantarwa wani lokaci yakan maimaita magana har a fahimta, kamar yadda a sallama yakan maimaita sau ɗaya, sau biyu, sau uku idan ya gane cewa kamar ba a fahimta ba da farko, yadda muka karanta dai a baya. To haka a addu'a, tunda addu'a tana buƙatar wani ɓangare na nacewa tsakaninka da Ubangiji, da haka maimaita kalmomin baka yi laifi ba. Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan, Allahumma shfi Sa'adan. To kai ma idan ka je duba wani mara lafiya da sunansa sai ka ce Allahumma shfi fulanan, Allahumma shfi fulanan, ka ambaci sunansa, ya Allah warkar da wani, ya Allah warkar da wani hasu. Wannan ya nuna annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na daga cikin sunnar sai na duba marasa lafiya. Wannan hadisi rawahu Muslim. Hadisi na 910, wa an Abi Abdullah Uthman bin Abi al-As radiyallahu anhu annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama waja'an yajiduhu fi jasadihi. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Abdullahi, shine Uthman ibn Abi al-As, Allah ya kare da a gare shi, annahu shaka ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama waja'an yajiduhu fi jasadihi. Ya je ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wa sallama wani raɗaɗi da yake ji a jikinsa. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce za a yadaka ala alladhi ya'lamu min jasadik, dora hannunka a daidai inda yake maka raɗaɗi a jikinka. Haka annabi ce da shi. Wa qul, kuma ka ce bismillah, wato kai bismillah, bismillah salasan hasu uku. Wa qul, sannan ka ce sab'a marratin hasu bakwai, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Wato ka maimaita wannan hasu bakwai bayan ka ce bismillah so uku. Wannan rawahu Muslim, wato ainihin Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Kun ga.
Wato ma'anarta a'udhu bi izzati llahi wa qudratihi, ina neman kariya shine ma'anar a'udhu. Ina neman kariya, ina neman tsari, ina neman tsaro na musamman bi izzati llahi, da izzar Ubangiji. Wato ina mai tawassuli da izzarsa dan neman kariyarsa, ina mai kama kafa da izza da buwaya tasa dan neman tsaron shi, dan neman kariyarsa shi Allah. Wa qudratihi, sannan ina kama kafa da kudurarsa dan neman tsaro a wajen shi, ina yin tawassuli da kudurar shi dan neman kariyarsa, ya kare ni daga min sharri ma ajidu, daga sharrin abin da nake ji a jikin ɗin nan nawa, a jikin nawa, abin da nake jin shi yanzu a jiki, wa uhadir, da wanda kuma nake jin tsoron faruwar sa nan gaba, ya tsare ni. Wannan ita ce ma'anar addu'a. Hadisi na 911, wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma anna nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga Abdullah dan Abbas Allah shi kare ta gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ya ce: man ada maridan lam yahdurhu ajaluhu, dukkan mutumin da ya je duba wannan lafiyar da ajalinsa bai riga ya zo masa ba, fa qala inda sab'a marrat, zai ya karanta a wajensa har sau bakwai, yana mai cewa mai as'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka, as'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. Ya tafi haka har sau bakwai. Ba yadda za a je wajen mara lafiyan da ajalinsa bai zo ba kuma ka karanta masa wannan, illa afahu Allah min zalika al-marad, face Allah ya warkar da shi daga wannan cutar. Duk waɗannan ababai ne da yana da kyau haddace su. Idan ka je wajen mara lafiya, ga abin da zaka faɗa, ba waɗansu ababai zaka shagalta da su ba, sai ka shagalta da abin da shari'a ta tanadar maka cewa kai, sai ya fi amfani gare ka kuma ya fi amfani ga shi mara lafiya. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito hadisin, shi Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wa qala al-Hakim hadithun sahihun ala shart al-Bukhari. Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi bisa ga shartin Imam al-Bukhari. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. Allah haddace wannan kuma yana buƙatar maimaita sau nawa? Har sai mutum ya so 10, so uku, so biyar mutum ya haddace. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. As'alullah al-azim rabbal arsh al-azim an yashfiyaka. Abin da za ka karanta ke.
Karmakalla, wannan ta baya kafin wannan ta bismillah nan sau uku da kuma a'udhu bi izzatillahi, wani zai iya wa wani?
Yadda dai nuna nan wurin da yawa da Allah ya ce masa kai za ka yi, za a yi daka alallazi ya alamu min jasadika.
Na'am.
Waccan wanda zai wa wani kuma gashi na manzo Allah ya nuna mana ita kuma ga inda take.
Wannan da kan mutum da kansa zai wannan.
Ai shi ne zai magana da abu da kansa zai. Assalamu alaikum. Hadisi na 912, wa anhu, shi ma an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da gare shi. Annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama dakhala ala arabiyyin ya'udu. Manzo Allah ya shiga wajen wani mazaunin karkara dan duba shi. Wa kana idza dakhala ala man ya'uduhu qala, ya kasance idan ya je wajen wanda zai duba yakan ce: la ba'sa tahurun insha Allah. La ba'sa tahurun insha Allah. Yana cewa la ba'sa, ba komai. Wannan kana so ka ba mara lafiya ƙwarin gwiwa, amma da ka je ka kalli ka ce wani haka kara ne sannu, ma'ana ka ƙarshe tun kafin ya duk sai ka sa ya ɗaya mai tsammani sai a alhamdulillah jikin da kyau, ai ba komai, ai insha Allah ka kusa tashi, la ba kenan. Sannan kuma sai ƙara cewa tahurun insha Allah. Abin da yake nufi wannan cutar mai tsarkakarwa ce insha Allah, ma'ana za ta tsarkake ka daga zunubanka. Domin bawa mu ne da Allah haɗa shi da larura ta rayuwa takan zama sanadiyar kankare zunubinsa. Abinda manzo Allah ke masa fata kenan. Lafazin la ba'as yana ba shi ƙwarin gwiwa, lafazin tahurin insha Allah yana kuma yana sa masa ya ji kare da Da yawa dan idan ka san kana yi ne haka kawai kyauta sai shi fi nauyi, amma kana yi dan kila an ɗora maka ne da akan kare zunubin ka sai ka ji kwarin gwiwa ce, wato addu'a ce kuma ba da kwarin gwiwa. Wannan hadisi rawahu Bukhari. To kaga wannan ai ta fi komai sauƙin faɗa, la ba su tahurun insha Allah, la ba su tahurun insha Allah. Kuma ya halatta ka haɗa guda biyu bayan ka faɗi wannan ka ce as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka, ka karanta masa har adadin da manzon Allah ya faɗa.
Ana idan mutum baya jin Larabci ba kamar wa yake wajen duba.
Yo koya mana. Wai o kana nufin idan ka ce masa la ba su tahurun insha Allah, eh, bayan ka faɗe ta larabcin sai ka fassara da Hausa in ka san baya ji. Dan shi kila bai san me kace ba, Qur'ani kaza, hadisi kaza, da lafiya ne, kaga shi duk bai san wannan ba tunda baya jin larabci, bai san me kace ba, amma dai zai fahimci dai addu'a ce, sai dai bai san ma'anar abin. To a nan gurin babu laifi dan ka faɗi ma'anar abin da Hausa dan isar da sako, sai ya zanto min tamamin fa'ida, ƙarar fa'ida ne. Ina fata an fahimta. Kamar da yadda na kwatanta, ai wani alhamdulillah jikin da kyau, jikin naka ya fara kyau da sauƙi, Allah ya sa ka fara ne, Allah sa ka fara ne, insha Allah zai zama kankara zunubi ba komai in Allah ya. Kaga ka dai fito da ma'anar a haka bayan ka faɗe ta a yadda sunnar annabi ta tanada cikin harshen larabci. To kaga wannan ke nuna muhimmancin ma mu iya larabcin kansa. Yadda dai mutanen mu suka yi imani da boko ake karanta boko, dan me kuma ba za a karanta larabci shi kuma a iya? Shi fa bokon gaba ɗaya a duniya za a yi shi, a duniya zai kare. Shi kuma larabcin da shi za a tafi can, a kansa za a gina hisabi. Amma yau ya zama cewa a ƙauyanci shine baka jin turanci, amma dan baka jin larabci wannan ba komai ba ne ba. Kaga ko ya kamata shi musulmi ya ji wannan kishi, dan mai bana jin larabci? Wato abun mamaki, musulmai na ƙasashen Turai irin na Ingila da sauransu sun fi mu kishin masu koyi larabci sama da irin waɗanda aka haife mu cikin musulunci da sauransu. Sai ga mutum ɗan shekara 40, ɗan shekara 60 bai san me ke cewa ba. In ka ɗaya mai Fatiha da dama ma'anarta da ya sha ji tun yana yaro, ko mai kyau ko mara kyau, kalmomin da za a bashi a gurguje dai: dukkan yabo ya tabbata ga Allah ubangijin talikai, Ar-Rahman Ar-Rahim, mai kyauta a lahira, mai kyauta a duniya, mai jin kai a lahira, mamallakin ranar sa. Haka dai wannan abin da ya a haka zai tafi, amma hakikanin ɗanɗanon abin da yake karantawa na sauran ibada bai san me yake cewa ba. Ka ku ga yana da daɗi lokacin da kake karanta Alkur'ani a ce kana kama harshen, kana ɗan jin abin da Qur'ani ke cewa, ba abin da ya fi wannan daɗi a cikin rayuwa. Kana karanta wata addu'a ta manzon Allah kana fahimtar ma'anarta, ba abin da ya fi wannan daɗi. Za ka koyi larabcin kenan yana da muhimmanci sosai da sosai. Kuma sannan mutum zai zama makan yana musulmi zai zama ba gidaje in bai iya larabci ba gaskiya. Bai kamata ba ya haka. Ku yi haƙuri na ce muku gidadawa, ma'ana wajen ku ji haushin ku koya ne. Wa na bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisi na 913 daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da gare shi. Anna Jibrila ata an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malaika Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi. Fa qala ya Muhammad, ya ce da shi ya Muhammad, ishtakaita, shin kai rashin lafiya ne? Qala na'am, ya ce ƙwarai ina fama da rashin lafiya. Qala, sai Jibril ya ce bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw aini hasidin, Allahu yashfika, bismillah arqika. Ita ma nan kaga wata addu'a ce malaika Jibril ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da taba jiki ko shafa jikin mutum ba. Za ka karanta ta a haka a wurin da yake, sai ka je wajen za ka karanta, ba za ka yi ta ba ne a gida, sai ka zo wajen. Dan gashi ya zo masa ya ce bismillah arqika, da sunan Allah nake maka ruqya ko nake maka tawaida ko nake maka addu'a. Arqika, ina maka addu'a, ina roƙa maka Ubangiji ya kare ka min kulli shay'in zai cutar da kai, ko wanda kake ji yanzu ko wanda zai iya faruwa nan gaba. Min sharri kulli nafsin, daga sharrin dukkan wata rai, sawa'un rai na dan adam, rai na aljan, rai na dabba, dukkan wani rai ma'abucin sharri, ina neman Allah ya tsare ka daga sharrinsa. Aw aini hasidin, ko dukkan wani ido na mahassadi, domin shi mai hasada idan sa din Kai shi danja ne, matsala ce. Don idan ya kalle ka kallo na hasada, wata guba take ginuwa a cikin kallonsa, ya yi saitin ka da ita, da ko da ba da niyya ba ta same ka sai ka la'anta. Shi yasa ake yin isti'aza wa min sharri hasidin idza hasad. Allahu yashfika, Allah ya warkar da kai. Bismillah arqika, da sunan Allah nake maka ruqya ko nake maka addu'a ko nake maka tawaida. Amma ya halatta ka karanta mara lafiya kuma. Rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito wannan hadisi. Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma. Wannan hadisin an karbo daga Abu Sa'id al-Khudri da Abu Hurairah, Allah shi kare da gare su. Shine hadisi na 914. Annahuma shahida ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sun shaidar bisa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, ya ce, man qala la ilaha illallah wallahu akbar, dukkan wanda ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, saddaqahu rabbuhu, ubangijinsa zai gaskata shi. Fa qala, ya ce, la ilaha illa ana wa ana akbar, eh, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, ni ne mafi girma. Wa idza qala, idan ko bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, idan ya faɗa wannan kalmar, qala, sai Allah ce, yaqulu la ilaha illa ana wahdi la sharika li, bawa na ya ce la ilaha illa ana, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, wahadi, ni kadai, la sharika li, ba da abokin tarayya. Wa idza qala la ilaha illa Allah lahu al-mulku wa lahu al-hamd, idan bawa ya ce la ilaha illa Allah lahu al-mulku wa lahu al-hamd, qala, sai Allah ya ce la ilaha illa ana liyal mulku wa liyal hamd, eh, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, gare ni mulki ke tabbata, gare ni godiya take tabbata. Wa idza qala la ilaha illa Allah wala hawla wala quwwata illa billah, idan bawa ya faɗi wannan kalmar kuwa, qala, sai Ubangiji ya ce la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi, haka ne, ba abin bauta bisa ga cancanta sai ni, sannan babu wani ƙarfi ko dabara sai da tallafi na ko agaji na. Wa kana yaqulu man qalaha fi maradihi, manzo Allah ya kasance yana cewa dukkan wanda ya faɗi wannan a cikin cutarsa, lam tat'amhu an-nar, to wuta ba za ta ci shi ba. Wanda ya faɗi wannan la ilaha illallah la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah, ko kuma duka wata rana yayi la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. Idan mutum yana karanta wannan a cikin rashin lafiyarsa, kuma Allah ya kaddara ita ce rashin lafiyar da ba zai tashi ba, to wuta ba za ta ci shi ba a sakamakon wannan zikirin. Dan kaga ai ya haɗa tauhidi ne tsantsa. To abin da ake so a wannan kuma shine mutum lokacin da yake karance yana karanta ta da baka, yana halarto ma'anarta a zuciyarsa. Domin lokacin da ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, kaga ba abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, Allah shine mafi girma. Sannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, sannan la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamd, sannan la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. To wannan ya zama du'a ibada ne, kuma nan take ya ƙunshi du'a mas'ala, addu'a ce ta ibada da mutum ke girmama Ubangiji lokacin da shi bawa ke cikin hali na rashin lafiya, yana jaddada tauhidi. Kaga ya mutu akan wannan, to wuta ba za ta ci shi ba. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Imam Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Babu istihbab su'ali ahli al-marid an halihi, babin mustahabbancin tambayar yan uwan mara lafiya dangane da halin da yake ciki. Ka ce yaya jikin wane, wannan mustahabi ne. Yaya jikin wanci, mustahabi ne. Babu istihbabi su'ali ahli al-marid, babin mustahabbancin tambayar yan uwan mara lafiya an halihi, dangane da halin da yake ciki. Hadisi na 115, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna.
Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib, Allah shi kare da gare shi, kharaja min inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya fito daga wajen manzon Allah tsara da musu tabbata gare shi, fi wajhihi alladhi tuwfi fi, a cikin rashin lafiyar da annabi ya cika a cikin ta. Fa qala nasu, sai mutane suka ce da shi, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan, kayfa asbaha Rasulullah, ya manzon Allah ya kwana, ya yawa ya gari? Qala, sai ce, asbaha bihamdillahi bari'a. Yace alhamdulillah, ya waye gari da sauƙi jikin nashi, ya waye gari a warke, ya waye gari muna sa ran warkewarsa. Domin lafazin bare yana nufin warkakke. To akan ce warkakke ga wanda ko dai ya warke din ko gome ana masa fatan ya warke. Asbaha bihamdillahi bari'a, ya warke gaba ɗaya ko ya fara samun sauƙi, jiki ya fara kyau, yau ya fi jiya, sai ce asbaha bihamdillahi bari'a. Wannan hadisi da wahu Bukhari. Muhallin shahid a ciki gashi nan wurin sun tambaye shi, ya Abul Hasan, kaifa asbaha Rasulullah? Akan shi ne shi gina hujjarsa shi Imamu Nawawi. Wannan ke nuna sai za a iya tambayar dangin mara lafiya, ya dan uwan ku kwana da jiki, ya jikin nashi, ya yayi ne, wannan babu laifi. Wannan wani abu ne da ke nuna wa su dangi din kamar ka damu da uwansu. Duk wanda ka gaba da shi ka ce ya mai jikin kuwa, to zai san cewa eh, ka san ka man ayisa min hayatihi. Babun da yake maganar abin da mutum zai faɗa idan ya fara ɗebe tsammani daga rayuwarsa. Cuta ta yi cuta har mutum ya fara cire tsammanin kai za ku a warke. To a irin wannan hali me ya kamata mutum ya rinka faɗa? An Aisha radiyallahu anha qalat, daga ummu na Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa huwa mustanidun ilayya. Na ji manzon Allah tsara da mutum tabbata gare shi yayin da ya dogara jikinsa a jikina, ya kulu, yana mai cewa, Allahumma ghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahumma ghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Idan mutum yana cikin cutar da yake ganin kamar dai kam kila ba zai tashi ba, ganin cewa ba zai tashi ba kuwa ba wai tsananin cuta ba ne ba, kila ya fara jin magaji magajin mutuwa, numfashi ya ɗauke ya dawo, ya ɗauke ya dawo, amma yana iya hankaltar mai zai ce. To a wannan lokacin ne ake son mutum ya yi wa kansa wannan addu'a, Allahumma ighfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Ma'anar addu'ar, Allahumma ighfirli, ya Allah kai mun gafara, warhamni, ka ji kaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, ka sadar da ni da abokanai madaukaka. Abokanai madaukaka su ne waɗanda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambata cikin cewa wa man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Abin nufi, ya Ubangiji, ka sadar da raina zuwa ga rayukan waɗannan mutane, annabiyun, annabawa, as-siddiqun, siddiqai, ash-shuhada, shahidai, as-salihun, salihan bayi. Sadar da raina inda rayukansu suke. Yasa ƙarshen Allah sai ce mai wa hasuna ulaika rafiqa. Abuta ta yi kyau ko abokanai sun kyautata in suka zanto wannan su ne abokananka. Za a haɗa ranka da nasu bayan an zare ranka daga cikin jiki, zai je tarar da su. To abin da manzon Allah ke roƙo kenan, a ɗauki ranshi a kai can inda rayukan waɗannan suke. Wannan kuwa ko shakka babu manzon Allah ya yi wannan a matsayin ibada, tunda addu'a wa ibada, sannan ya yi wannan a matsayin ya sunantawa al'umma. Amma ba haka ba, yana tabbas ran shi yana tare da waɗannan ko ma sama da inda waɗannan ɗin suke. Amma dan ya koya maka, ya koya mun, ya koya wannan gurin mu ji wannan. To kaga wannan wato ba ƙaramin albarka ke cikin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya samu waɗansu ababen da in ba a hadisin ba ba za ka same su.
Malam, ba za a fi so mutum ya fi shagalta da kalmar shahada ba.
Ya tunda manzon Allah ya faɗa, ai ba cewa kai dole wannan ɗin kaɗai za ka yi ba, kai wancan, kai wannan, ba za su iya haɗuwa ba.
A na ga kamar wannan ijtihadin Imam Nawawi ne da ya kawo shi a babin cewa
Eh, amma ai hadisin ya nuna haka ko bai nuna haka ba?
ya nuna.
Aisha ta ce manzon Allah huwa mustanidun ilayya, lokacin ma saboda rashin kwarin jiki baya iya ma tashi, sai dai ya kwanta a jikinta. Kuma tana ce tana daga cikin abin da take nuna falalarta, ummu Aisha take cewa manzon Allah ya mutu tsakanin cinye ta da kirjinta. Kaga lokacin tana tallafa da shi kenan.
Wani abin da nake tunani ne ga manzon Allah
Ai duk ba fahimci naka ba ne ba. Idan ya haɗa guda biyu me ya faɗi kalmar shahada kuma ya wannan, ya yi wannan kuma ya kalmar shahada. Saboda ai ya yin azhar ba ɗauki rayuwarsa ba, ya yin kalmar shahada ba ɗauki rayuwarsa ba. Sai bayan kwana biyu ya yi waɗansu zantuka ba sai ya yi mai kuwa ya sake maimaitawa, tunda ba lallai ba ne so ɗaya za ka yi kowane. Na
Malam, ya halatta a laƙana mutum wannan abin da
a ce ya ce a kalmar shahada ce hadisi ya zo cewa za ka lakana mutum ka ce ya ce, amma wannan kuma ga hadisi ya kai ba, sai dai ka tunatar da shi ya tuno ya faɗa. Wannan hadisi na 900 kenan da 16. Hadisi na 917, wa anha qalat, daga ummuna Aisha ta ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa fil maut, na ga annabi a cikin halin mutuwa, wato yana Dauda azare rai a jikinsa. Indahu qadahun fihi ma, yana da wani kofi da ruwa a cikin kofin. Wa huwa yudkhil yadahu fil qadahi, yana shigar da hannunsa a cikin kofin, ya tsoma hannunsa cikin ruwa. Summa yamsahu wajhahu bil ma, sannan ya riƙa shafa wannan ruwa din a fuskarsa. Summa yaqulu, sannan ya rinka cewa, Allahumma inni ala ghamaratil maut, ya Ubangiji ka taimake ni a bisa ga magagin mutuwa, aw sakaratul maut, ko kuma dai sakaratul maut, duka dai lafazan ma'anar su ɗaya. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito shi, sai dai kuma hadisin da'ifi, inda ya inganta to da wannan ma sai zanto da daga cikin abin da mutum zai faɗa, Allahumma inni ala sakaratul maut ko ala ghamaratul maut, inda hadisin ya inganta. Babu istihbabi wasiyati ahli al-marid wa man yakhdumuhu bil ihsani ilayhi wa ihtimalihi was-sabri ala ma yashiqqu min amrihi wa kadha al-wasiyatu biman qaruba sababu mautihi bihaddin aw qisasin wa nahwihima. Wato idan babu yake mai tsawo irin wannan, nukan karanta muku shi kalma kalma saboda wanda in shi kadai zai karanta kila ya kuskuren lirabi. Kaga mai kansar da ya ji wasu zai yi da kansa, dan kare je wata rana yana ta karantawa shi kadai yana ta malin Sibawaihi, yana ta kuskuren lirabi, ko ba haka ba? Babu istihbabi wasiyyati ahli al-maridi, babun da yake magana mustahabbancin wasiya ga dangin mara lafiya, wa man yakhdumuhu, ko wanda yake wa mara lafiyan hidima kamar mai jiyarsa a asibiti, ko da ba dangi ba ne ba, akan yi musu wasiya bil ihsani ilaihi, da kyautata wa mara lafiya, su rinka masa ihsani. Shi da ihsani faɗa masa duk abin da zai taimake shi, amfani da shi a duniya, amfani da shi a addini. Na daga cikin ihsani ka rinka yawaita maganar addini a wajensa, bayyana falalar tuba, bayyana falalar istighfari, ba wai dogon wa'azi ba, yadda zai rinka ji ya sauka. Na daga cikin ihsani idan an ba da magani an ce a kiyaye wannan maganin ƙarfe kaza, lokaci kaza kuma ƙwaya kaza, lokaci kaza kuma ƙwaya kaza. Na daga cikin ihsani ka kiyaye masa wannan. Ka tambayi me ya kamata a bashi na abinci, ka tabbatar wannan ya kamata ka bashi. Abin da aka ce kar a bashi, to kuma ka tabbatar baka bashi ba, ko da ya nuna kwaɗayensa ko kai. To kuma wajen wannan da dabara za ka masa, ba da faɗa ba, ko ya yi faɗa ya zazzare ido, kai za ka yi murmushi ka saki fuska kana lallashin sa, saboda yana cikin hali na kunci. In ya warke ka ce ko da baka da lafiya ka yi taimakon faɗa, zai ce haka ko aka yi, ya ma manta. Ashe bai kamata kai kuma dan ya yi faɗa kai kuma kai ma ka zumbura fuska ba. To dai yana daga cikin ihsani wannan. Wa ihtimalihi, da ɗaukan jimiri da ɗaukan juriya game da shi. Wasabari ala ma yashiqu min amrihi, da yin haƙuri kan dukkan abin da zai kuntata maka na lamarinsa. Wa kadal wasiyya, wa kadal wasiyati biman qaruba sababu mautihi, haka kuma yin wasiya ga wanda sababin mutuwarsa ya kusato. Wato kenan ka faɗaitar da shi wajen mai yin wasiya, cewa wane ka san yadda rai yake baya da tabbas, ko kana da wata wasiya da za ka yi, ko kana da wani abin da kake so a yi, Takan zama wajibi, takan zama mustahabbi, takan zama haramun. Yayin da take zama wajibi shine idan akwai haƙƙin wani a kansa, yayi wasici ko da bayan na mutu a biya wani haƙƙinsa. Yayin da ya kasance yana da haƙƙi a wurin wani, ya faɗa cewa fa ina bin wani bashi, kuma takardun suna nan a daidai wuri kaza na ajiye su, dan saboda idan shi ya mutu a nemo wa magada dukiya. Kaga wannan wasiya ce ta dole. Sannan wasiya ta mustahabi, in yana da dukiya, yana da kuɗi, ya ware wani abu ya ce a baiwa danginsa waɗanda ya san ba za su ci gadon shi ba cikin dangi, ya ware a ba su cikin abin da bai wuce sulusi ba, bai wuce ɗaya bisa ukun dukiya ba. Amma wasiya ta haramun shine mutum ya ce ko da bayan na mutu wani da wani suke ana karku ba su gado don sun bata mun rai. Wannan wasiya ce ta haramun. Ba su ran ta wannan sai dai kai haƙuri, amma kam gado kan sai an ba su, ko ba haka ba? Wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba tunda ya yi wasiya ta saba shari'a. Ko ya ce ko da bayan ya mutu a nan Kano, to a ɗauki kabarinsa da Allah a kai can kusa da kabarin Shehu Usman a Sokoto. Nan ma ya saba wa sunna, ce a Kano za mu binne ka. Babu wani dalili da sai an kai ka Sokoto. Ba ma sai an faɗa masa wannan ba, amma ba za a zartar da ita ba. Ina fata an fahimta. Ko ya yi umarni da wata bid'a, duk wannan ba za a yi ba.
Wai
Duk wanda ya wasiya da a yi wani abu na bid'a ko na sabon Ubangiji ba za a cika ba. Don wasiya ce ta haram.
sai wani ya zo zai masa sallah.
Eh?
In ya cika sai malam wane ko ya zai masa sallah.
A ba zai ce sai malam wani ba. Idan an same shi shikenan, amma ba a same shi ba za a yi jiran sa, tunda manzo Allah ce asru bil janazati. Babu laifi ya samu wanda ke kyautata zato ce in na mutu a wane zanto yana cikin masallata idan da hali. Amma ba zai ce dole sai wani ba. Dan idan ya mutu din kuma wani baya gari, ba za mu tsaya jiran wani ba sai ya dawo. Kan tafiya ta nesa ce wanda ba za a iya jira ba, dan kuma mun jira to mun saba sunnar annabi. Manzo Allah ce ai maza a kai shi. Ya ce gawa idan ta mutu ku kai ta, domin ɗaya ne daga cikin biyu. Imma gawa ce ta mummuni, ajiye shi da kuke bata muku lokaci, ni'ima tana jiran sa a kabari, dan me za ku ajiye shi a gida? Imma gawa ce ta wanda yake fajirin mutum, to ku kuma sharri kuke ajiye da shi a gidanku, dan me za ku je ajiye sharri kuna bata kanku lokaci? Manzo Allah ya rufe ƙofa.
Allah ya saka da alheri.
Ya ba da ladan.
Hmm? Allahu akbar. Wato yin wasiya liman qaruba sababu mautihi, an ga sababin mutuwarsa ya kusato, sai a ce yayi wasiya. Wani irin sababin mutuwa? Bi haddin, imma ta hanyar za a yi masa haddi, za a jefe shi, ya san yanzu yanzu za a jefe shi, to ko kana da wasiya za ka yi dan yanzu za a yi maka haddi. Aw qisasin, ko kuma qisasi, ya kashe musulmi mummuni da ganganci, kaga shi ma za a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafs bin nafs, sai fa in dangin mamaci sun ce sun yafe a ba su diya. Wa nahwihi ma kuma makamancin su. Wannan ababai da Imam Nawawi ya gina nan ya kawo hadisi ɗaya a kansu. Hadisi na 918, an Imran ibn al-Husayn radiyallahu anhu, daga Imran ibn al-Husayn, Allah ya kare da a gare su, anna imra'atan min Juhaina, wata mace cikin kabilar Juhaina, atat an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam wa hiya hubla min az-zina, ta zo wajen annabi alhalin tana ɗauke da ciki na zina. Fa qalat, sai ta ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, asabtu haddan fa aqimhu alayya, na yi abin da haddi ya kama ni, ka tsayar da haddin a kaina, yi mun haddi. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai manzo Allah ya kira ya majibincin lamarinta. Fa qala, ya ce, ahsin ilaiha, je ka kyautata mata, abinci, sutura, wurin kwana. Fa idza wada'at, idan ta haihu, fa atini biha, kawo min ita. Fa fa'ala, sai ko wannan mutumin ya kyautata mata har ta haihu, sannan ya zo da ita. Fa amara biha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya yi umarni game da ita. Fa shuddat alaiha thiyabuha, sai aka daure tufafinta a jikinta. Thumma amara biha fa rujimat, sannan ya yi umarnin a jefe ta, aka jefe ta. Thumma salla alaiha, sannan annabi ya jagoranci mutane ya yi mata sallah, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu Muslim. Mahallin shahid a cikin hadisin, wannan baiwar Allah da ya san za ta mutu, sai manzon Allah yake wasiya ga alwalin ta cewa ahsin ilaiha, je ka kyautata mata. To sai shi haka daidai yake da mara lafiya.
Da shi ma cuta ce yake dab da mutuwa, shi ma wanda yake kusa da shi sai a ce masa mai ahsin ilayhi. Gashi an san zai mutu amma ake cewa a kyautata masa dukkan nau'in kyautatawa da shari'a ta amince da ita. Babu jawazi qawlil maridi ana waji'un aw shadidul waja'i aw maw'ukun aw wara asahu wa nahwi dhalika, wa bayani annahu la karahata fi dhalik idza lam yakun ala sabili at-tasaffut wa izhar al-jaz'i. Babun da yake magana akan halaccin faɗar mara lafiya ana waji'un, ni din ba ni da lafiya, ina jin raɗaɗi, aw shadidul waja'i, ko ina cikin tsananin cuta, tsananin raɗaɗi a jika, aw mawqufun, ko ni din kam ina fama da zazzaɓi, aw ko kuma mara lafiya ya ce wara asahu, ya kai ton kaina, ina jin zazzaɓin ciwon kai, wa nahu zalika, da makamancin haka. Ma'ana idan mutum ya faɗa haka bai yi haramun ba, abin da Imamu Nawawi yake so ya ce kenan. Wa bayani annahu la karahata fi zalik, tare da bayanin cewa haka fa babu wani karhanci a cikin sa, idan lam yakun ala sabil tasaffut, in ya kasance mutum bai faɗe shi ba bisa ga nuna fushi ga wani abin da yake ciki. Amma in ya faɗa yana mai nuna fushin dan mai Allah ka jarrabe ni da kaza, to wannan kaga haramun ne. Wa izhar jaza, in bai faɗe shi ba wajen nuna raki, in ko ya faɗa yana mai nuna raki, to ai wannan duk bai halatta ba ya faɗa yana mai nuna raki, sai dai kawai ya faɗa a babin labari, kawai yana ba mutane labari, amma ba kai kukan Allah yake ba wajen mutane, kawai labari a san me yake ciki, to wannan babu laifi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, hadisi na 919 daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi kare da a gare shi. Qala, ya ce dakhaltu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, na shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, wa huwa yu'aku, alhalin yana fama da zazzaɓi. Fa masastuhu, sai na shafa jikinsa, fa qultu, sai na ce innaka latu'aku wa akan shadida, hai lalle ya annabin Allah kana cikin zazzaɓi, zazzaɓi mai tsanani, zazzaɓi mai tsanani. Ta yaya gane haka? Da ya ji zafin jikinsa, tunda ya taba jikinsa ya ji. Fakala, sai manzo Allah ce ajal inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Yace haka ne, ai ni nukan yi zazzaɓin mutum biyu ne, ba zazzaɓin mutum ɗaya ba ake dora mai, an tashi dora masa zazzaɓi, zazzaɓin mutum biyu ake dora mai, shi yasa ka ji zafin jikin ya tsananta. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Mahallin shahid da manzo Allah ce inni u'aku kama yu'aku rajulan minkum. Manzo Allah yana kai karan Allah ne ko kuma yana ba da labarin alwaqi? Yukhbiru an alwaqi, yana ba da labarin me ke faruwa ne, ba wai kuka yake kaiwa ga mutane. Hadisi na 920, wa Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu an, daga Sa'ad ibn Abi Waqqas Allah shi kare da gare shi. Qala, ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaquduni min waj'in ishtadda bi. Manzo Allah ya zo dan ya duba ni dangane da wani radadi da ya tsananta gare ni. Fa qultu balagha bi ma tara. Sai manzo Allah, abin ya kai min inda kake gani, tsananin ya yi tsanani. Wa ana zu malin, ni kuma ina da dukiya, wala yarithuni illa ibnati, ba mai cin gado na sai yata. Me kake gani ya kamata in yi da wannan dukiya tawa? Manzo Allah ya faɗa masa zuwa ƙarshen hadisi. Mun karanta hadisin can baya. Wannan hadisi muttafaqun alayhi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito shi. Hadisi na 921, wa an Qasim ibn Muhammad qala qalat Aisha radiyallahu anha, ummuna Aisha ta faɗa, Allah shi kare ta gare ta, tace wa ra'asahu, ya ciwon kai da abin nufi kai ina fama da ciwon kai. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce bal ana wara asahu, ke ba ke ba, ai ciwon kan da nake ciki ya fi naki. Kaga shi Aisha ta faɗa yayi sunna ta kaririya, bai hana ta ba, inda haramun ne sai ce ke ba a cewa. Sannan ko nan da kiji ma ko sai me kaga ta zama sunna ta qaririya da kuma mai qauliya ko fi'liya. Wa zakar hadith, wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi. Abin nufi dai dan mara lafiya ya ce ba ni da lafiya, wannan abin na ɗaukar ma'ana biyu.
Ko ya zanto yana kai kuka, ko ya zanto yana mai ba da labari. Idan abin ba da labari ne tsantsa babu komai, amma kai kukan Allah to wannan bai halatta ba, dan ba a kai kukan Allah wajen bayi. Shi yasa Yaqub ya ce inna ma ashku bathi wa huzni ila Allah. Da bakin ciki na da damuwa ta ina kai kukan ne wajen Allah ba wajen wani ba. To haka ake son kowane bawa ya zama. Rawahu Bukhari. Babu talqin al-muhtadiri. Al-muhtadir shine mutumin da yake dab da mutuwa. Babu talqin al-muhtadiri, wato babin da yake magana akan lakana wa mutumin da ke dab da mutuwa la ilaha illallah. Ai masa talqini a ce ya ce la ilaha illallah. A Mu'adh radiyallahu anhu, hadisi na 922 daga Mu'adh ibn Jabal, Allah ya kare da gare shi. Qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi da mutum tabbata gare shi ya ce man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna, wanda ƙarshen zancen sa ya zanto la ilaha illallah zai shiga aljanna. Rawahu Abu Dawud wal Hakim wa qala sahih al-isnad. Hadisi na 923 wa ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, daga Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kare ta a gare shi. Qala ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah da musu Allah tabbata gare shi ya ce laqinu mautakum la ilaha illallah, ku faɗa wa mamatan ku la ilaha illallah. To ya zaka ka faɗa mamaci la ilaha illallah? Ya riga ya mutu sai ka ce la ilaha illallah. Ko ana nufin wanda yake dab da mutuwa. Ashe akan ce da mutum matacce in an zarare a jikinsa ko kuma ana dab da zarewa. Yana fata an fahimta. Lakinu mautakum la ilaha illallah. Mutukar akwai rai a jikinsa amma yana dab da zarewa, to a iya ce masa matacce. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imamu Muslim ne ya ruwaito shi. Babu ma ya kulu ba da tagamidul mayyiti, babin abin da mutum zai faɗa bayan ya rantse idanun mamaci. Dan ana son da zaran mamaci ya mutu, farkon abin da aka yi shine rantse idansa. Manzo Allah ce idan an zarare a jikin mutum tabi'ul basar, gani na bin rai din da kallo. Yasa za ga mamaci haka idansa a zare saboda an yi sama da ran yana kallon sa har ya bashi. To sai irin su tsaya haka a buɗe aka kafe. To shine farko abin da za ka yi sai ka rurrufe masa da murfin idansa, fata da murfin idansa. An Ummi Salama radiyallahu anha qalat, daga Ummu Salama Allah shi kare da gare ta tace, da qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala Abi Salama, manzon Allah ya shiga wajen Abu Salama, wa qad shaqqa basaruhu, ya ganin sa ya riga ya kakkafe, fa agmadahu, sai ya rantse masa idanunsa. Thumma qala, sannan ya ce inna ruha idza qubida, rai idan an cire shi daga jikin dan adam, tabi'ahu al-basar, gani na bin shi da kallo. Fadajja nasun min ahlihi, sai wani sashi na iyalin Abu Salama suka yi raki, wato suka daga muryarsu da kuka. Fa qala, sai manzo Allah ce la tad'u ala anfusikum illa bi khair, kar ku yi wa kanku addu'o'i sai na alkhairi. Kar ka zo kana kai tona Allah wadan kwanakin da suka rage mutum da babu wani kai mummunan addu'a kenan, kar kai wannan. La tad'u ala anfusikum illa bi khair, kar ku yi wa kanku addu'a sai ta alkhairi. Mun yi rashin wani, Allah ya ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah madaukakin sarki ya mana kaza kaza, Allah haka da addu'o'i na alkhairi. Fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, domin mala'iku suna cewa amin akan duk abin da kuke faɗa. In ta alkhairi kuka yi ma za su ce amin, in ta sharri kuka yi ma dai su dai mala'iku za su ce amin. Thumma qala, sannan annabi ce Allahumma ighfir li Abi Salama, ya Allah kai gafara ga Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka ɗaukaka darajarsa cikin shiryayyun mutane, wa khlufu fi aqibihi fil ghabirin, ka halifance shi fi aqibihi a cikin ƴaƴansa, aqib kenan dangin gidansa, fil ghabirin cikin waɗanda suka yi ragowa, waghfir lana wa lahu ya rabbal alamin, kai mana gafara shi ma kai masa gafara ya ubangijin talikai, wafsah lahu fi qabrihi, ka yalwata masa kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, Haskaka masa kabarin nasa. Rawahu Muslim. Shi kaga ana yi wa mutum addu'a ko ma kafin a zo a fara wanka da likafani, tunda daga rantse masa idan sa manzon Allah ya yi wannan addu'a. Kafin a zo a ce za a yi wanka, kafin a zo a ce za a yi sauran hidimomi. Wannan hadisi rawahu Muslim, Imam Muslim ne ya rawaito shi. Yana ga sai mu
Wajen rufe idon ana sa ruwa haka ko kawai?
Rufe ido kawai, ko ka sa ruwa ko baka sa ba, me na sa ruwa? Dan yi me?
A wai ɗan haka ɗan taɓa ruwa.
A'a, me amfanin sa ruwa? Ai tambayar ka ne.
Ya
Kawai sai ka sa ruwa dan ka me? A al'adance ana yi ko? Kan dai manzon Allah ya rufe masa ido, an ce ya sa ruwa? Wannan hadisi rawahu Muslim. Sai mu dakata nan, idan mun shiga hadisin gaba hadisan suna da ɗan tsawo, ba za mu iya kammala su ba, sai mu tsaya sai mako na gaba idan Allah ya kai mu. Galibin tambayoyin ku ba su da alaƙa da abin da muka karanta. Wannan na cewa wani malami ya ce wai babu istisqa a cikin Bukhari da waƙa ya fara ta kuma Allah sauwaka. To manzon Allah ne ya waƙar ko kuma
Jiya ne. A wai wanda ya shigo masallaci. Wanda ya shigo masallaci.
roƙon ruwa ya zo.
Wallahi wallahi haka haka ya ce.
Kaga jahilci ke.
Eh, ai da hujja biyu ya kafa, ya ce Abu Talib da kuma wanda ya balaraben da ya zo.
Jahilci ne wannan. Baitin waƙa Abu Talib aka kawo sa don kafa hujja akan wani abu na da ya shafi harshen Larabci akan kalmar istisqa din da ya ce wa abyada yustasqa al-ghamam bi wajhihi thimarul yatama ismatun lil aramil. Abu Talib ke yaban annabi kan wannan. Abu Talib kuma ba musulmi ba ne ma tukuna, ballan ka ce maganar roƙon ruwa ya je. Kaga in banda jahilci bai wannan. Ma'ana ma muna kafa hujja da aikin annabi da maganar sa, shi yana kafa hujja da maganar Abu Talib.
Sai kuma wannan hadisin da ya faɗa wanda ya zo ya ce
Ku matsalar ku ɗaya ce, wai ko za ku mutum zai karatu shekara 10 da ku, wai dan bid'a ya ce wani abu sai kun dawo kuma.
a rediyo ya faɗa.
To yanzu ya kake so a yi? Wannan kuma yana cewa shi mara lafiyan za a ce masa ya ce la ilaha illallah ko kuma za a yi ta faɗa ne a gaban sa har ya faɗa. Gashi hadisi ya ce laqinu mataku, laqinu mataku. Talqini kuma ai zaka ce masa ce la ilaha illallah, shine talqini. Sannan kuma ga hadisin Bukhari da annabi ya wajen Abu Talib lokacin da yake da mutuwa yana cewa ya ammi qul la ilaha illallah. Me bambanci tsakanin kabala da sadulu? Allah shirye mu. Wannan ce mun kasance masu da'awa ta sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin unguwarmu. Daga abin da muka ji daga gare ku, muna samun matsaloli 'yan ƙanana. Har wani abokina yana ganin mu daina. A dala kar ka biye masa, wannan matsoraci ne. Karka shi ne muke son ka yi mana nasiha da haƙuri kamar dama in za ka yi da'awa sai an zage ka, sai an ci mutuncin ka. Wai kai da kimar ka da kimar annabi ma za a kwatanta ta? Ba ma za a kwatanta ta. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya fi son shi sama da kai, ba ma za a haɗa ba. Ya fi son shi sama da dukkan duniya. Tare da haka Ubangiji subhanahu wataala ya jarrabe shi da makiya su faɗa masa bakar magana, su zage shi, su yi masa habaici, Waƙa su yi masa sako. Wannan da annabi ya ci karo da wannan. Shikenan ka kuma dan kaje mutanen unguwar ku dan sun matsa maka, me za su yi maka? Dama ita da'awa ita ba a neman faɗa, ita yin ta da'awar kansa neman faɗa ne a wurin duk wanda baya son gaskiya. Ba wai sai ka ce mazo mai faɗa ba, kana fara ta kace a yi gyara, jama'a a bar bid'a dan a yi sunna, to su a wurin su kai ne dan tashin hankali. To da haka dole a tsane ka, dole a faɗa maka babu daɗi, dole a zazzage ka, amma kai zaka jure ne, kana yi ne dan Allah. Dan kai haƙuri, wannan na ƙara ɗaukaka ka ne a wajen Ubangiji. Duk wanda zai zage ka je ya zage ka, amma dai kai baka ramawa da zagi. In su sun yi zagi, kai kuma zaka ja aya, zaka ja Qur'ani, zaka ja hadisi. Shikenan magana ta riga ta kare. Babban abin da ake so dama mai da'awa ya zanto yana da ƙwarin hujja, yana da guzuri na Qur'ani, yana da guzuri na hadisi. Ya karanta sirrin annabi, ya ga ɗauki ba daɗi da kafirai suka yi da shi, ya ga gol da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wajen yaɗa da'awa, ya yi haƙuri, ya yi juriya. To kai kuma sai ka ce kawai za ka yi da'awa ba za a faɗa maka bakar magana ba. Ba zai taɓa yiwuwa.
Assalamu alaikum.
Sai an faɗa wa bakar magana, sai ka ga mutum wanda yake jahili bai karatu ba, amma yana son dole shi zai baka ansa. Jahili ne fa, bai karatu ba, kai ka san shi bai karatu ba, shi ma ya san ka san bai karatu ba. To amma tun da waɗansu jahilai ƴan uwansu suna bin shi, shikenan sai ka haƙura a kansu. Ya zo ya tara su ya maka ƙarya, kana ji kana gani da ranka ana maka ƙarya, da ranka ba mutuwa kai ba. Wannan duk yana daga cikin abin da mutum zai ci karo da shi a fagen da'awa, kuma dole mutum ya haƙuri. Amma ka ce wai a'a, tun da dai an matsa da yawa mu yi haƙuri mu ja baya, wannan ya nuna kai rago ne, kai ba jarumi ba ne ba. Kai rago ne, kai ba jarumi ba ne. Dan mai mabarnata ba su ce su bari ba, kai kuma za ka ce kai kuma ka bari. Ba a sa so ake ka jure. Na
Karamakallah, game da waɗansu tambayoyi da kake ganin kamar ya kamata a wuce.
a ƙyale su.
Eh, to kullum fa karatun nan faɗaɗa yake, akwai sababbi wanda da ba san su ba. A koda yaushe dama na so in tunasar da malam wannan. Ina ganin cewa akwai sababbi duk a karatuttukan da ake kullum akan samu ƙarin mutane.
Eh, akan samu ƙarin mutane da ko da ana ganin an yi wannan tambayar a baya, to su kila suna yi ne akan ba su.
Eh, na'am. Na'am.
To babu laifi. Insha Allah za mu yi ƙoƙari mu riƙa ansawa.
Na'am.
Wato ba abin da yake da wahala maimaita abin da ka faɗe shi a baya. Yana da wahala sosai da sosai. Ka kamar magana akan kabalar da sadar kan ai mun shayin ta a baya. To babu wahala. Abin da yake a sunna shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kabalu ne, bai yi sadalu ba. Babu inda annabi ya taɓa yin sadalu a cikin rayuwarsa, ko cikin sallar farilla ko ta nafila. Amma kuma idan mutum ya sadalu baka cewa baya da sallah, sai dai wanda ya kamalu ya fi shi lada, ya fi shi daraja a wurin Allah, tunda ya yi koyi da annabi. Baya yiwuwa abin da annabi ya yi da wanda bai ba a ce duk ɗaya ne. Dole abin da annabi yana da fifiko akan wanda bai. To amma ana magana shi meye hukuncin ta, rukuni ce cikin rukunan sallah, ba za ka ce ba rukuni ce kamar wajibi ce cikin wajiban sallah, farali ne cikin farallan sallah, a mustahabbi ne. Duk wanda yana da lada, wanda bai ba kuma ba ya da zunubi a kansa, amma kuma ya yi hasarar ladan da in yayi da zai samu. Dole ka yi wannan bayanin haka. Na
Malam, ina tambaya ne su abubuwa guda biyu. Na ga wasu masallatan da an yi kama za a ce ina neman addu'a ga ɗan uwa wanda ya same shi, sai masa a ce ana roƙon ƴan wasu masa addu'a. Wani kuma masallatan sai bayan an yi sallah an gama sai a ce wani da buƙata a yi masa addu'a. To sai a masa to ne ma ke neman ne wai mene ne yake da hujja mai ƙarfi da.
mu inda kuskuren yake, ka cewa neman addu'a ba shine laifi ba, dan mai muka mayar da shi sai a masallaci. In ka gamu da ni, in na gamu da kai a matsayin ka dan uwana musulmi, ce ka taimaka mana addu'a, yana da wata buƙata, wannan babu laifi. Sannan ba da za a yi bayan an yi kama a tsaya ana shagaltuwa da ba da sanarwa ne na san addu'a, wannan ba daidai ba ne ba, ma za a saurari wannan ba. Eh? To alhamdulillah, waɗannan ne su zan iya amsawa cikin tambayoyin, kuma ina neman afuwar idan an tashi. Wallahi ina sauri, kun ga dai daga tafiya nake ko gida ban je ba, na biyo ta nan gurin. Saboda haka da an tashi ni ma zan fita a guje, zan fita insha Allah. Ya halatta musafaha tsakanin maza da mata waɗanda suke maharaman juna? Ya halatta. Dan mutum ya yi musafaha tsakanin Ya zanto cikin wato lalatattun da suke iya sha'awar muharramansu, to wannan bai halatta gare shi ba. Duk wanda ya san cewa raunin takawa a cikin zuciyarsa zai kai matsayin da in ya taɓa jikin yarsa ko kanwarsa zai sha'awar ta, to bai halatta ya taɓa ba. Wanda kuwa san cewa zuciyarsa babu komai a ciki, to wannan dan ya yi musafaha da ita babu wani haramun a ciki. Mutum na iya sumbatar ɗan da ba nashi ba, yaro ƙarami da ba naka ba, za ka iya sumbatar sa, babu wani laifi a kai. Mutumin da yake da kuɗi kuma baya fitar da zakka, me hukuncinsa? Hukuncinsa shine Ubangiji ta'ala ya yi masa tanadin azaba sai fa in ya tuba. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi sahihi cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakar dukiyarsa, ranar tashin kiyama za a rikidar da ita wannan dukiya ta zama wani katon maciji, katon kumurci, wanda zai zo ya nannaɗe wuyarsa, ya taɓe bakinsa, muƙamuƙin sama ya sama, na ƙasa ya ƙasa, yana masa kwartuwa mai dafi, yana cewa da shi: ana kanzuka, ana maluka. Ni ne dukiyarka wadda kake fitar da haƙƙin Allah a ciki. A yi masa azaba da shi. Maciji ƙato kumurci mai kora, maciji mai kora shi fi kowanne dafi. Da wannan hadisi malamai ke fassara faɗin Allah ta'ala a cikin suratu Al-Imran: sayutawquna ma bakhilu bihi yawm al-qiyamah. Da sannu za a yi musu abun wuya da abin da suke rowarsa ranar tashin kiyama. Abin da suke rowarsa ita ce dukiyar da ba su fitarwa zakka ba. Za a yi musu abun wuya da ita, shine maciji da za a rikitar da shi ko dukiyar ta su. Kuma gashi abin da Allah ya ce: wallazina yaknizuna zahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'azabin alim. Waɗanda suke taskance zinari da azurfa wanda ba sa ce da su dan Allah, yi musu bishara da azaba mai tsanani. Yawma yuhma alaiha fi nar jahannam. Ranar da za a narkar da dukiyar tasu a cikin wutar jahannama, ta zama wuta, fatukuwa biha jibahuhum wa zuhuruhum. A riƙa musu lalas, ana goga musu ita a fuskokinsu da kuma kwiɓinsu. Wa zuhuruhum, da gadon bayansu, ana yi musu lalas kamar a sa ƙarfe a cikin wuta ya ja, a riƙa ɗaɗarawa mutum shi a goshi da nan haƙarƙarin dama da na hagu da kuma gadon bayansa. Ana cewa da su: haza ma kanaztum li anfusikum fazuqu ma kuntum taknizun. Wannan shine abin da kuka taskance wa kayukanku. Ku ɗanɗani irin abin da kuka taskance, ku ɗanɗani sakamakon na azaba. Wannan shine ke jiran wanda dukkan mai fitar da zakar dukiyarsa bayan ko ya san dukiyarsa ta kai a fitar da zakka, ko ya bayar da wani sashi, bai bayar da wani sashi ba. Sannan kuma yana cewa mutum ne yake da cikakken tauhidi amma baya sallah. Sai cikakken tauhidi. Cikakken tauhidi kuma ba a sallah to. Shi ma wannan yana cikin haɗari. Mun yadda yana da tauhidi, amma dai ba cikakke ba. Yana cikin haɗari sosai da sosai. Domin sallah rukuni ce cikin rukunan musulunci guda biyar. Kuma a cikin ayyuka na gabbai sallah ita ce shugaba. Idan sallah ta karɓu, ana sa ran sauran ayyuka su karɓu. Idan ta lalace kuma, sauran ayyuka ma sun fi ta cancanta su zama lalatattu. Har akwai malamai da suke cewa duk wanda baya sallah kafiri ne. Sun kafa hujja da ayar da ke cikin suratul Tauba: fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Allah wanda ke da tishu kuma idan a waje akwai mai sayar da tawul a irin dan hankicin nan. Ku ba nawa ya ƙare wanda ke da. In ko babu shi ke. Menene matsayin durƙusawa iyaye da sarakuna da ake yi a al'adar Hausawa? Matsayin haka shine haramun. Ba shi halatta a durƙusawa wani, ba shi halatta. A idan yana amfani da shi, ai bai kamata ya bayar ba.
Wanda yake amfani da nashi sai bari. Na ce idan a waje akwai mai sayarwa wani lokacin masu tura ko kuma da yake da tissue paper, waɗansu suna sa ko a mota ko a yana tambayar me ya matsayin durƙusa wa iyaye da sarakuna da ake al'adar Hausa. Na ce hakan bai halatta ba. Mun sha faɗin haka a wajen karatu. Wannan al'ada ce kaɗai ta ƙasar Hausa, amma shari'a bata aminta da ita ba. Kamar nau'i ne na bauta da su masu mulki suke yi. Wannan sai a hankali a hankali, yayin da ya zanto malamai masu tsoron Allah ne a fada, sannan kuma sarakuna ɗin su ma suka yadda za su aiwatar da addini a aikace, ba yadda ake aiwatar da al'amura a al'adance ba. Na gode, jazakallahu khairan. Wannan kuma yana tambayar durƙusawa ya gaida mahaifiya, duk ɗaya ne. Durƙusa a gaida mahaifi ko mahaifiya da kuma gaida malami da gaida mai mulki duk ɗaya ne. Abin da ya bai halatta ba cikin al'ada. Me matsayin gayyatar abokai a gidan mutum don su ci abinci na dare ko na rana? Yana cikin abincin karamci da za ka iya wa abokanka. Don kayi wannan ana ƙirga ka a matsayin mai karamci kenan. Kuma shi abincin karamci dama tun da ba na buƙata ba ne, ba kullum kullum ake yin shi ba. Ko sau ɗaya a wata ko sau biyu, ko duk juma'a, lokacin ƙaramar sallah, babbar sallah, wani lokacin wani abu na munasaba ya kama. To haka abincin karamci yake. To idan ya zama kullum kullum, to su ma iyalin da za ka wahalshe su kenan. Sannan shi kuma wancan kasa kullum yana cin abinci a wani wuri a madadin ya ci abinci a gidansa. Shi kuma cin abinci a gida a wurin su mataye din yana da muhimmanci. Mutum idan yana daga cikin karrama matarka, daga cewa kana cin abincin da ka yi, ka fi nuna kwaɗayi da zalama akan abincin ta sama da abincin gidan ƙwalama, yau kana can gobe kana can. To sai dai kuma ga waɗanda dama al'adar su ba sa abincin sayarwa, saye ake yi, to wannan kuma daban. Tambaya da zan ansa ta ƙarshe, ku yi mun haƙuri game da sauran. Wata baiwar Allah ce take cewa mijinta ya rasu ya barta da ciki. Bayan wata ɗaya da mutuwarsa sai ta haihu. Sai iyayen mijinta suka ce da ita tunda ta haihu to ta gama idda da ta gaba da ta kaba baki ɗaya. Ita kuma sai abin ya ɗaure mata kai. Ta ce da Allah su yi mata haƙuri har sai ta tambayi malaminta. Saboda haka take cewa ita ta lura da faɗin Allah ta'ala, wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wato abin da ya burge ni da ta rubuta ayar daidai yadda ake rubutu. Ta ce to wato wannan aya tana cewa waɗanda suka mutu suka bar mata, to su matayen za su zauna ba za su yi aure ba har tsawon wata 4 da kwana 10, wato lokacin ta kaba kenan. Ta ce to ita sai ta fahimci cewa babu ruwan haihuwarta da ta kaba, ma'ana haihuwa ɗin ba za ta yanke mata ta kaba ba har sai ta yi wata 4 da kwana 10. Amma dai da Allah ina neman fatawa a wajenka daga ɗalibarka. Amsa a nan abin da suka faɗa miki shine daidai. Idan mace tana da ciki to mijinta ya mutu, ta kabarta ƙarewarta shine haihuwarta. Da zaran ta haihu to ta ƙare ta kaba kenan. Haka kuma da mace mijinta zai sake ta kuma tana da ciki, to haihuwarta shine fitarta daga iddarta. Wannan aya da kika kawo haka take ga matar da ba ta da ciki. Don matar da ba ta da ciki sai mijinta ya mutu ya barta, to wata 4 da kwana 10 shine lokacin ta kabarta. Amma.
Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Wato mata yanda aka sake su za su yi jinkiri na zaman idda har tsawon jini uku. Wato nan ana nufin idan ba ta da ciki. Kamar da ita ma waccan da aka ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, matar da mijinta ya mutu za ta yi ta kaba har tsawon wata 4 da kwana 10, ana nufin idan ba ta da ciki. Saboda me? Saboda su masu ciki Allah ya keɓance su da wani hukuncin daban a cikin suratul talaq, ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahun. Waɗanda suke da ciki ajalin da aka sa musu na fita daga idda da kuma fita daga takaba, an yada'na hamlahunna shine su sauke abin da ke cikin su. Da zaran kin haihu shikenan. Bisa ga wannan aya, inda mace mijinta zai mutu da safe ranar Lahadi kuma da magariba ranar Lahadi sai ta haihu, to ta gama takaba kenan. Haka inda mace mijinta zai sake ta da safe ranar Lahadi kuma da magariba sai ta haihu, to kuma shikenan ta gama idda kenan. To ballantana ke da kika yi tsawon wata ɗaya sannan kika haihu, kin riga kin fita daga takaba, babu wata takaba kuma akan ki, ta riga ta wuce, ta wannan tsawon wata ɗayan ita ce kawai. Ina fatan kin fahimci wannan bayani da na miki tare da hujja da na kafa miki a cikin aya ta suratul talaq. To yan wasu mu takaita akan haka sai darasi na gaba idan Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ya je sa shi da wando ba, ba a kan wanda nake magana ba. Ko misali kamar yara matasa, mutum ya je sa shi da wando a lokacinsa ne, wata ran ba zai samu wanda kuma aikinsa ne. Ai dole ka zama waƙi, ai kada ka zama baka san me kake tafiya ba. To don haka mutunci shine tushe, shi za wajen ci madara. Wani ya ba a wani an rawaito cewar Ibn Umar ya ga wani a hanya suka gaisa, ya cire mayafin sa da rana ya bashi. Sai na bi ce yadda za ka bashi wannan mayafin ana zafin rana kana jin rana amma ka bashi. Ya ce wannan fa babansa abokin Umar, baban wannan abokin babana ne, ba shi ne abokin baban nasa ba, babansa abokin baban naka da kyauta masa mutunci. Wani mutum ya zo shigewa ya ba wani kuɗi mai yawa, ɗansa ya ce wannan kuɗin da ka bashi sun masa yawa, in ka bashi dirhami 2 ya isa. Ya ce mutumin nan ba aƙalla yana cewa na lafiya, ya san kima ta, ya bani kima ta, ni ba zan girma ne. To in mutane ba su da mutunci irin wannan, ba da za ka yi da su. Da haka abin da muke buƙata a tarbiyyar da mutane mutunci, sannan da tarbiyya ta addini. Tarbiyyar addini abu biyu take buƙata: zuciyarka da mutunci da tunaninka da son ranka. Lokacin da aka ce ga abin da Allah ya faɗa ko annabi ya faɗa, ka daina yawo, ka daina yawon cewar to yanzu ana mu wannan dimokuraɗiyya ce, ba magana ce ta addini ba. Tun da wannan kalma. Daka bayan an gina mutane mutunci, to a gina musu addini. Abu na biyu shine ko da ba za ka iya aikata abin da aka ce ba, ka shiru. Dan shi ne mafi kankanta alheri da za ka yi a duniya. Annabi ya ce wanda ya zauna a gidansa bai cuci kowa ba, shine a bayani da ya na ƙarshe akan nagarta. Da haka wajen hamayya ba za a hana yin ta ba, domin amfanin hamayya wani lokaci jan hankalin masu mulki da jan hankalin waɗanda suke kan shugabanci, amma ya zama ta hanyar mai kyau. Ko misali ka fito radiyo ka ce aiki kaza da aka yi ya ba da sha'awa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, amma da nan gaban an tashi titi ya kamata gwamnati ta dinga yin hanyoyin ruwa a ɓangaren dama da hagu, domin duk inda titi ya kai da kyau in babu hanyar ruwa lalacewa ne. Ya kamata gwamnati ta yi wannan. Ta ɗan gaba to kai wannan ka nuna gazawarta. Misali ka ce titi da aka yi a wuri kaza, to ya kamata da a ce an yi hanyar ruwa a ɓangare biyu don shi zai sa kaza. Kaga wannan ka faɗa ce, amma kun ga mu da mu ne muka yi gwamnati, to ba za mu yadda mu ƙyale wannan abubuwan su shige ba.
Amma wannan abin da aka yi kyauta, kowa ya san ka kyauta, har ma zai sa Allah sarki ya mutum mai mutunci. To amma saboda babu shi yasa kake ganin cewa da wani mutum ya ce gashi ya zagi wani, zai ga da saboda ba annabi ne ciwon mutunci. Kuma ba daidai ba ne, haramun ne a shari'a ka fito ka ce za ka zagi mai mulki ko ka ce za ka ci mutuncinsa. Ba ne kuma ba a cikin tarbiyyar musulunci ka miƙe ka ce wai ina ba gwamna shawara. Yanzu a nan ka zo ka ce na kana ba gwamna shawara ne yayi. Ina da wani wannan ne, kai ne wani advisor ne ko ne ko ba waye advisor ne a nan? Ni? To kaga duk ma ban ma advisor. To wa ka ba shawara? Ka faɗi zance a inda ba shi da muhalli. Da haka wajibi ne mutane su zama sun karanci addini da tarihin musulunci yadda ya kamata. To bayan wannan kuma sai cewar ita hamayya irin wannan da ake ji a radio, babban sharrinta shine zubar da duk tarbiyya da wa'azin da malamai suke. Yana zubar da duk wani bayan da za ka yi addini, saboda tasirin sharri na zuciya da sharri na shaitan. To su sun fi son irin waɗannan abubuwa. Da haka kullum tufka da warwara ce. Waɗannan hamayya da take fitowa a radiyo a yi ta ko kuma a yi ta a wajen lancoci, to waɗannan baya gina komai sai zubar da tarbiyya. Domin ba abin da zai haifar shi ne sai mutane su zama ba sa jin nauyin su zagi wani ko kuma ba sa jin nauyin a zage su. Wallahi ina bana abin nan bana manta shi. A 1970 muna zaune, akwai wani sunansa Ɗan Kamba, mutumin Nijar, da abokinsa haka suke su je su nima tare, su yi hira tare, su yi yawon su tare, tare suke harkokinsu na gobe. Abokin nan nasa shi yana da rai, Ɗan Kamban ba sai da yake yanzu ba. Abokai ne, amma wallahi da suna hira suna wasa da wannan abokin nan nasa, bakinsa ya subuce, shi ɗan Nijar ne, amma da bakinsa ya subuce ya zagi, ba zagi na kundumar ashar ba, kalma ta zagi ta cin mutunci ya faɗa ga shugaban Nijar. Wallahi suka dinga gaba, sun fi shekara 5 sun ƙi shiri. Dan me aka zagi shugaban ƙasarsa? To mu kuma sai ga mutum saboda rashin mutunci yana wata ƙasa yana zagin Najeriya, alhali duk duniya bayan da ya fi Najeriya albarka, sai dai Makka da Madina sun fi da daraja. Amma saboda kawai to ɗaya da kake zagin Najeriya, inda duk ka je, in a ƙasar Turai kake karatu, a ina kai firamare, a ina ka sakandare, daga ina ka tashi ka tafi, a ina ka ci abinci ka tashi, in a ƙasashen Laraba kake, daga ina kai karatu ka tafi? To in ka gama za ka dawo. In kuma ka ce a'a ni ba da Najeriya, to waye haife ka ka je can a Najeriya ka haife ka? Ta yi ma ba ta kawar san mai da ke zuwa airport ba. In ko ka ce a dan kai kana da kuɗi ne yanzu ka yi kuɗi, to daga nan ka samu kuɗi. Wannan rashin mutunci da muke yi wa ƙasarmu, mu ci mutuncin Najeriya, mutum ya bar ƙasar sai dinga, wallahi ni duk inda na je a duniya sai na yabi Najeriya fiye da ko ina a duniya. Kuma ni na gode wa Allah da ya yi ni a cikinta. Da bai yi ni a cikinta ba sai na roƙe shi kawo ni ta. To na gode wa Allah an rage mun hanya. To da haka waɗannan abubuwa ba daidai ba ne. A taƙaice na so in ce in kawo misalin hamayya zamanin